Ko baya son ki fara son ki. Don haka a ringa yi wa juna uzuri, kuma a kowa ya ringa ƙoƙarin kyautatawa kowa. Shine za a samu al'umma ta gari kuma a zauna cikin farin ciki da jin daɗi da nishaɗi.
Wannan ta ce, salam malama, ina yi muku fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, da gaske sanyi yana hana haihuwa?
To, ina ansawa. Sanyi yana hana haihuwa, na yi bayani ana. Kuma ina ganin kinga kaman wacce kina nan sanda ta kira wayan nan ai. Wata da muka bata maganin sanyi ko?
Sanyi ba, eh, ta ce alhamdulillah, kan ma ta sha na haihuwar gashi Allah ya kara rabu.
Yawwa, an bata maganin sanyi, ba su taɓa haihuwa ba, ko shekara 5 ne suka zo ita da mijinta, kuma dududu ba a yi wata 2 ba, 'yan kwanaki za ta sha maganin sanyin kwana 20. Sai na ce to idan sun gama shan maganin sanyin sai su dawo, sai kuma a ɗora su akan na haihuwa. Cikin hukuncin rabba ta kira ni a waya, tana ta muna tana cewa ta gama shan, suna niyyar su zo su karɓi na haihuwar. An sha, ba a cika wata 1 da gama shan ba Allah ya kawo rabo, yanzu gashi nan tana ciki wata 2. Muka ce to alhamdulillah, wannan yana Allah ne ba yamma bane. To shi musanyi yawanci yana toshe, zai zo za shi ne wannan farar ruwan mai guda guda ma sai ke zubo musu, yana toshe bakin mahaifa duk dai, yana kuma kashe har ƙwayoyin cutar ma kashewa yake gaba ɗaya.
Ƙwayoyin haihuwa.
Ƙwayoyin kai haihuwar, eh, ƙwayoyin halittar in yi ƙarfi yana kashewa. Shi yasa ake son a ringa magani kuma a ringa kula da kai. Kafin ma ciwon ya zo ya kamata a ringa rigakafi, kuma ana kula da kai, ana taka tsantsan. Amma ba wai mace ta zo ta ce wa miji mu sha magani tare, ya ce ni sanyi ne da ni. Wallahi yawanci yawanci zaka ga mazan ne suke kawo matan ciwon daga gidan gurin aikin komai. Ban na magana yanzu, wallahi wani ne manema mata ma, inda su suna ta yin bubun wasu hanyoyi in za a nemi matan akwai abin da za a sa. Amma ba za wai dan mace, dan matarka tana da ciwon sanyi nata ya bayyana, tana ta kaikayin gaba, ruwa na zuba da kuraje, ta zo ta same ka ta gaya maka, wai ka ce mata to shikenan, ko kuma ta ce mu sha magani tare, ta iya ka hauta da faɗa kana cewa dama kin ɗauko ciwo kin sa mana. Ba haka bane. Tana iya yiwuwa maka ka ɗauko ka saka mata, saboda yanayin halitta kamar yadda na faɗa a baya, nata sai saurin bayyana ya tasiri. Wannan kaddara ce, larura ce, ciwo in ya zo kuma bayan da za a yi da shi. Saboda haka sai a haɗa kai a nemi lafiya, a nemi magani. Kowa zai iya sawa kowa, amma na mace ya fi saurin tasiri, ko da kai ka ɗauko ka sa mata, nata sai ya bayyana, naka bai bayyana ba. Allah ya sawaƙe.
Amin. Wannan ta ce, salam, fatan alkhairi a gare ki. Malama, dan Allah ina da larurar sanyi na bushewar gaba a lokacin da muke mu'amala auratayya da mijina. Allah ya saka miki da alkhairi, bi salam.
To Allah ya sawaƙe, ta sha maganin sanyi kuma ta ringa ɗan cin abubuwa masu kyau masu gina jiki da zai sa ya tayar mata da ɗan sha'awa, ya kawo mata ni'ima da ɗan 'ya'yan itatuwa haka.
Wannan ta ce, salam malama, idan mace ta ji tsoron Allah ta yi wa mijinta duk abin da zai faranta masa zuciya, amma samsam ba ta gabansa, ta yi addu'a har ta sare shi, kuma duk abin da bai da kyau komai yinsa yake yi, shin zan iya neman saki kada in kauce in saba wa Allah? Saboda babu nasihar da ba a yi ba, nasihar da ba a yi ba gaskiya, har kowa ya gaji da hakan.
Haka ne, amma haƙuri baya ɓaci, kuma ba a ce an yi haƙuri an sare. Amma gaskiya don haka Allah ya halatta saki idan zama ya zama da cuta kuma yana wani mugun hali wanda ya saba wa addini da shari'a. Idan har ana ganin da cuta, iyaye ya kamata a ce sun shiga cikin maganar. Idan ba zai gyara halinsa ba, za a iya raba wannan auren, ya halatta.
Gaskiya shi ya sa ma aka halatta sakin ai. Wannan ya ce, salam, ina muku fatan alkhairi. Muna jin daɗin wannan shiri sosai saboda ana wayar da kan mata. Sako daga Bashir Almafi Kewan Bai.
Mun gode.
Wannan ta ce, salam malama, ni budurwa ce, shekara ta 18. Tun ina shekara 15 nake tare da wani saurayi. Ya hana ni kula kowa, shi kuma bai turo ba. Har na yi kandi. Don Allah malama a bani shawara. Allah ya saka muku da alkhairi.
Mata shawara za ki ce masa an ce ya fito, a bashi sati 2, an ce ya fito. Idan kuma bai fito ba to shikenan, sai ki ci gaba da kulawa wani, ko ki ce masa shikenan, ko a bashi wata ɗaya a ce idan bai shirya ya fito ba, za ki ga iyayenki ma su yi mishi magana don ya ga magana daga gurin manya take. Yauwa, a kira shi ko a waya, ko kuma a kira iyayensa, ko kuma a kira shi a ce to an bashi wata ɗaya, idan da gaske yake ya fito. Idan bai fito ba to kin ga ba auren ne a gabansa ba. Kawai shikenan sai ai addu'a Allah ya baki mafi alkhairi.
Wannan ta ce, ya ce, salam, Malama, meye hukuncin matar da take ba da abinci ba da sanin mijinta ba? Na gode, daga Nura Sila Kura.
Ba da abinci ya kasu kashi biyu. Akwai abincin da za a dafa a gida ko a ci a rage ko ya yawa. Dama abincin da aka san an ci a rage ba mai ci, ai da a zuba shi a bola gwanda an ba almajirai. Ko akwai abincin da za a dafa kuma baki su shigo, an riga an girki, namiji ne ya kawo abincinsa, amma idan suka shigo za a ba su. Dama yawanci duk mazaje sun san da wannan. Ni na gani na wa'annan duk ba matsala ba ce. Amma abinci da za a ɗibi ɗanye, miji ya kawo shinkafa ce, masara ce, dawa ce, gero ne, da ma duk wani nau'in kayan abinci wanda ba a sarrafa shi ba, a ce an ɗebe shi an bayar ko ba da saninsa ba, a tambaye shi ba, to wannan kamar sata aka yi wallahi. Ba a kyauta ba, kuma ya kamata a gaya masa don a nemi gafara. Idan kuma buƙatar hakan ce ta taso ta gaggawa, ko wani ɗan uwan mijin ne ya zo ko waye, to in kika ɗauki ko gwangwani ɗaya ne kika bayar, ya kamata in ya zo ki sanar da shi, yar uwanka wance ta zo, an yi kaza an kaza. Idan kuma a gidanku ne ake buƙata, saboda shi zaman aure abin da yawancin mazajen ba su fahimta ba, idan ka ce ka aure mace, to fa ka zama uwarta, ka zama ubanta, kai ne kake da nauyi. To idan tana buƙatar taimako daga gare ka ko akan wani abu, ko za ta yi wa gidansu ko iyayenta ko ɗan uwanta, to idan ta san kana da shi ta tambaye ka, dan Allah zan ɗauka za in bayar, to ina ganin wannan ba laifi bane, amma kar ta bayar da ka. Idan kuma ya ce a'a, sai ki ba mishi abinci. Abin da ya kamata aiki na. Allah ya ganar da mu.
Wannan ta ce, salam anti baby, barka da warhaka, ina muku fatan alkhairi gaba ɗaya. Tambaya ta ita ce, don Allah idan na tashi daga bacci kafata tana kumbura, wani bin ma har da jikina, don Allah shine nake so ki bani magani. Allah ya mai da ku gida lafiya.
To magana in ba ta magani bata taso ba. In an ce kumburin nan ya ƙunshi abubuwa da yawa.
Gaskiya.
Akwai cututtuka da yawa. Kwanaki an yi shigen tambayan nan. A kawai ina ganin asibiti za ta je, tana zuwa asibiti za su rubuta mata gwaje-gwaje, su duba su ga ciwon me ke damunta. Allah ya sauƙi.
Amin. Wannan ya ce, salam malama, don Allah ki bani shawara, ina da mata biyu. Amaryar bana iya gamsar da ita, kullum sai korafi. Har na fara gajiya da korafinta, na fara a tunanin sakinta.
To ina ganin saki ba shine maslaha ba. Ka san kowane jinsin mutum dan adam akwai irin yadda bukatarsa take. Wani yana da babbar buƙata mai yawa, wani kuma ba shi da ita da yawa. Saboda haka za ku zauna ku yi maslaha, sai ka gaya mata, sai ta gaya maka abin da kake so, ko kuma ku tsara. Idan kuma lokacin ta ka dan ringa kara da maganin ƙarfi wanda za ka ringa yin ƙoƙari kana gamsar da ita labasa. Amma a shawarance maganar saki ma a batta, a dai yi ƙoƙari a zauna a duba mafita, don ba za a rasa mafita ba tabbas in aka zauna akwai hanyoyi da yawa da ya kamata a ce an bi domin kowa ya sami yadda yake so.
Wannan ya ce, ta ce, assalamu alaikum malama, Allah ya ƙara basira, Allah ya biya ku da gidan aljanna, amin. Malama, dan Allah me ya hukuncin miji wanda ba shi da lokacin matarsa da daddare?
To wannan hukunci bai yiwu ba. Dole ya samu lokacin matarsa saboda sauke haƙƙin nauyin da Allah ya ɗora masa. Ba cewa kullum namiji sai ya tara da mace ko sai ya je gunta ba. Shi ita wannan al'amari dama ɗan sha'awa ne ko kuma ra'ayi. Kai in baka da ra'ayi, ta tana da ka sauke mata haƙƙinta, tana da shi. Ita ma lokacin da bata da shi, kai ma kana da shi, dole ta biya maka buƙatarka. Dan haka ki zauna ki gaya masa, ku yi magana da shi, ki nuna masa cewar ki yana shiga haƙƙinki, ya kamata a ce yana kula da ke da sauransu. Ku yi magana ta fahimta cikin kwanciyar da hankali, banda ta da hankali. In Allah da kuma na san zai gane, zai ringa yin ƙoƙari. Allah ya kyauta.
Wannan ya ce, don Allah malama, me maganin warin jiki? Don abin ya dame ni wallahi, shine matsalan matata.
Caɓi. Allah ya sawaƙe, mace da warin jiki dai gaskiya ba daɗi. Akwai abubuwa kala-kala ne, amma ka fara taimako mata da su man hammatan nan in kana da hali. Idan ta yi wanka ta ɗaga hammata ta wanke, ta wanke sosai, wuya, ƙasa, nono. Gashi dai mun faɗa ma a baya kafin tun ɗazu ne muka fara yi da shi, mun yi magana akan tsafta kuma mun karanto yadda za a yi a gyara jikin. Saboda haka matse matsin cinya ta wanke su sosai. Idan aka wanke alamin ɗin nan a saka su a hammata. Sannan madarorin turaren nan masu maiko suma, ko ba masu tsada masu araha, a ringa sai mata da su alimin. Kuma daga ƙarshen ƙarshe ta samu ruwan tsami irin na gasar kokon nan, idan ta yi wankanta na sabulu da shi, ta ringa wanke jikinta tana ta cuɗa da shi daga kanta har tafin kafatan Allah yadda za ta daina. Kuma ta haɗa da maganin sanyi. Wani lokacin sanyin ma yana haifar da cewa da warin jikin.
Wannan ya ce, salam, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan taimako da kuke.
Tambaya ta a nan shine, namiji yana iya zuwa domin ganawa da malama? Yaushe kuma ake iya samun ki, a kuma ina ake ganin malama?
To, wa alaikum salam. Tambayar sami ne?
Ya ce wai namiji yana iya zuwa domin ganinki, kuma wani lokaci ake iya zuwa?
Mace ce ma. To gaskiya na maza in sun zo karɓan magani ma ba na ganin su, shine kawai. Kuma wannan magana ce da za a kira mu ta waya a yi ta, ko ka zo sai dai a miƙa maka, amma ni gaskiya mata nake gani kawai, ba na iya ganin maza sosai. Amma dai idan muka fara aiki a ofis ɗinmu, ina ganin za a ware lokaci rana rana da za mu iya saurara kowa ma.
Wannan ya ce, salam malama, don Allah ina fama da mura da warin baki. Wallahi in muna ina iya ƙoƙarina, kuma idan ina mu'amala aure da matata ina saurin yin inzali, me zan yi? Ki huta lafiya, saƙo daga Ahmad.
To maganin mura ya rage shan ma komai na sanyi, zuba ruwan sanyi a jiki idan ana irin yawan mura nan. To ko ruwa ne za ka yi wanka ka ɗan ɗumama ruwan, komai ka ringa kula da kanka da shan ruwan sanyi. Warin baki kuma ka ringa kula da bakinka, dan tauna kanumfarin nan lokaci lokaci, cin abubuwa da suke sa ƙanshin baki. Kuma idan kana da makilin haka, makilin da brush, a ringa yin sa kamar su uku ma a rana. Shine kuma a sa maganin sanyi a sha. Idan ma ulcer tana sa irin wannan warin bakin ko wani abu, to idan ma dai wani ciwo ne a cikinka zai iya fita. Allah ya sauke.
Amin. Wannan ya ce, salam malama, Allah ya taimake ki. Malama, ina fama da rashin ƙarfi, wani lokacin sai na ji ƙarfi, an ce min zafi ne, an ce sanyi ne. Ina shan maganin sanyi da na zafi, amma har yanzu ina nan kamar yadda nake. Don Allah malama, me zan yi?
To rashin ƙarfi in dai na maza ne.